Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya marar misali da yabo ga jinjina ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, sarkin sarakuna, mai kaddara haɗuwa, mai kaddara abin da ya so. Muna ƙara godiya gare sa da ya sake nuna mana wannan rana ta Litinin 22 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 hijirar annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga babban birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda mun haɗu a cikin wannan masallaci ne na Adda'awatu wal Irshad Kurwa Rouge da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Dipte, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka mai ɗumbin alkhairi na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharf An-Nawawi rahmatullahi alaihi, wanda kuma wannan shine darasinmu na 175 daga cikin darussan da muka sanya ko muka gabatar cikin wannan littafi mai albarka. Muna 9 ga watan Fabrairu, wata na biyu, shekara ta 1446. Haka ne ko? Da 46 ne? Eh, ko da bakwai ne? Eh, da 26 ko? Kun san watan ba mai da mai hankali muke ba. Insha Allah za mu tashi kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa muna karatu cikin babu fadlil ju'i wa khushunatil aishi wal iktisari ala al-qalil. Babin da ke magana kan falalar yunwa da kaushin rayuwa, tsananin rayuwa kenan, da kuma kadaituwa da kaɗan wanda Allah madaukin sarki ya ba mutum na rayuwarsa ta duniya, ko dangane da abinci ko abin sha ko tufafi da wasu buƙatoci na rayuwa, da kuma ƙoƙari wajen barin abubuwan da suke na sha'awa ko da mutum na da halin yinsu. Kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata cewa ƙoƙarinmu shine mu samu mu kammala wannan babi mu kai ƙarshen sa, tunda insha Allah ina ji karatunmu na ƙarshe shine yau, karatunmu na ƙarshe na wannan littafi mai albarka, sai bayan Ramadan Allah ya nuna mana. Kenan ƴan uwa masu tambayoyi, na tara tambayoyi masu yawa, ƴan uwa sai su muna haƙuri tambayoyin da aka turo, wataƙila in mun kammala wannan babi, in Allah ya samu na da rarar lokaci, sai mu hiddo tambayoyin da ƴan uwa suka turo, wataƙila mu ba da amsoshin abin da ya yi saura na daga tambayoyin da ƴan uwa suka yi insha Allah. In ba ku manta ba, mun tsaya hadisi ne na 517 cikin wannan babi, hadisi na 517, hadisin Abu Umama, wanda yau za mu tashi hadisi na 518, wanda mun ɗan gutsuro wasu kalmomi daga cikin hadisin saboda tsawonsa da lokaci da ke da ya muna karanci muka tsaida ba mu kammala shi ba, ko rabin shi ba mu yi ba. Yana hadisi na 28 cikin babi. Eh?
Saura 521 ne.
Eh, to ni ya danganta daga sauran mujalladai da suke wajen ku. Eh, kenan hadisi dai na 28 in cikin babin ne. Cikin babin hadisi na 28 cikin wannan babi. Hadisin Jabir dan Abdullah. Malaki cewa wa an Abi Abdullahi, shine Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhuma qala. Hadisi daga babban sahabi shine Jabir Abi Abdullahi, baban Abdullahi shine Jabir dan Abdullah. Ta ji ko sunan uba Abdullahi kuma ya samu da ya samu Abdullahi. Kenan baban shi Abdullahi kuma ya samu da ya samu Abdullahi, shine Abu Abdullah. Wane ne? Shine Jabir kuma dan Abdullahi. Laraba suna da irin wannan ɗabi'a. Laraba za su sunan babanka da sai ka ɗanka ka labta mai, baka damu ba. Yarda Allah ta ƙara tabbata a gare su, da ɗan da uban dukkan su sahabbai ne. Shi yasa ya zo akan radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda a gare su da ɗan da uban gaba ɗaya. Qala, yake cewa ba'athna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aike mu ko ya tura mu akan wasu wani wuri dan mu tari tawagata ta Qurayshawa. Yace ya aike mu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wa amara alaina Aba Ubaidata.
Radiyallahu anhu, sai ya shugabantar da mu ga Abu Ubaida. Kenan yasa Abu Ubaida ya zamanto shugaba akan tafiyar. Mun yi bayani cewa bai halatta mutane uku su kasance za su yin wani abu, ko menene, ko tafiya ce, ko zama ne, ko balaguro ne, ko menene, mutum uku su haɗu. A musulunci, tsarin da musulunci ya bamu shine a samu shugaba a naɗa a wurin. Daga mutum uku ana naɗa shugaba. To kaga bai dacewa matsayinku na musulmai ku yi tafiya sama da mutum 10 a ce wane ne shugaban tafiyar, kowa shi ciru-ciru da ido, kowa shi kalli juna, ba ku naɗa shugaba ba. Kafin a yi tafiya ko a tai wani wuri ko a haɗu, sai a ce to wane shine shugaban tahiya ko shine shugaban tahiya, shine shugaban tsari, saboda musulunci na da tsari. To sai ke cewa amara alaina Aba Ubaida, annabi sai shugabantar da Abu Ubaida akan mu, ma'ana shine shugaban tafiyar. Na talaqa'ira li Quraishin, dan mu haɗu da tawaga ta 'yan kasuwa ta Quraishawa, mu tare su. Yace wazawwadana jiraban min tamrin, annabi sai yayi mana guzuri da buhu guda na dabino. Annabi sai ya ba mu guzuri na dabino buhu guda, shine jiraban. Jiraban ita ce wata salka da aka yi da hwata, kamar buhu. Zamanin su babu irin wannan buhu da muke aiki da shi. Hwata ce ake dumkewa a yi matsayin buhu da ita. Yake cewa sai muna guzurinta, a cikinta dabino ne a ciki, kenan buhu guda na dabino. Yace lam yajid lana ghairahu, ba a samu wani abu da za a ƙara mana kansa ba. Ana cikin talauci, ana cikin rashi. Kenan ma'aji na musulunci, kenan kes na musulunci babu komai ciki, kuma ba a samu taimako ba bale a haɗa su da guzuri. Buhu guda ne aka samu na dabino aka ba su. Shine ce lam yajid lana ghairahu, ba a samu wani abin da ba shi ba. To buhu guda sama da mutane 300 ya za a yi? Kuma tahiya ba a san lokacin dawowa ba. Fakana Abu Ubaidata yu'tina tamratan tamratan. Idan gari ya waye muna sama hanya, Abu Ubaida sai shi ɗauko dabino guda guda ya ba kowa, kowa amshi dan dabino, kowa ya amshi dan dabino. Fakila, yanzu sai su waɗanda Jabir yake ba da labari, yake ba su labari, sai suke ce mishi: kaifa kuntum tasna'una biha? Yaya kun kasance kuna aiki da ɗan dabino guda guda? Mi kuke yi da ɗan dabino? A ce mutum ba jariri ba, ba ya ɗan ƙaramin yaro da ake goye da shi ba, babban mutum magidanci, a ɗauki ɗan dabino a bashi, a ce kuma da shi zai ini, mi zai amfana muku? Ma'anar tambayi kenan, shine kaifa kuntum tasna'una biha, ya ku kasance kuna aiki da ɗan dabino guda? Qala, sai Jabir yake cewa namassuha kama yamassu sabiyu, mun kasance muna tsotsarsa kamar da kaga ƙaramin yaro na tsotsar nonon mahaifiyarsa ko tsotsar hannu, haka muke sa ɗan dabino cikin baki, ko yaro yadda yaro ke tsotsan shakwala, haka muke sa ɗan dabino cikin baki, muna tsotsarsa, muna tsotsarsa, muna tsotsarsa. Yace summa nashrabu alaiha min alma, in mun ka yi da tsotsansa sai mu kawo ruwa mu hauda masa. Yake fatakfina yawman ila al-layli, to ya ishe mu a wannan tsawon wuni har zuwa dare, wannan dan dabino guda wadatar su cici. Ba wai ya ishe su bane na gaskiya na haƙiƙa, a'a, shi ɗaya ne ake ba su kuma da shi za su dogara. Ɗan dabino guda su yi ta tsotsayarsa, mai wanda bai iya tsotsaya ya tamna abu ne shahadi shi karuwa shi sa mai. Kuma in ka shiga wani hali mai tsanani, wannan zaka iska yana da amfani, yahi a ce babu. Da kyan na tsira yahi da ke aka kama ni. Ka same shi kana ɗan tsotsayarsa, kana ɗan tsotsayarsa, yahi a ce babu komi tun inin komi babu komi cikin bakinka. Amma saboda hali ne na larura, halin babu ne. Yake cewa kurmu wannan shi ke isan mu, fatakfina yawman ila laili, zai ishe mu a tsawon wuni har zuwa dare. Yake cewa wa kunna nadribu bi isiyina al-khatab, wa kunna, yace mun kasance, nadribu bi isiyina al-khabata, mun kasance muna bugun wata itanya da ake cewa al-khabat, muna bugun, muna jiwata, muna kakkabo kunnuwan ita, kunnuwan wannan itanya. Summa nabulluhu bil ma'i, Sai mu jika wannan kunnan itaciyar, kunnan itatuwan da mun ka kakkabo, mu jika waɗannan kunnan, shine thumma nabulluhu, sai mu jika su bil ma'i, da ruwa, fa na'kuluhu, sai mu rinka cinta. Ma'ana sanduna suke sawa suna bugun wata itanya, in kunnuwan itatuwan sun karirrigu sun ka faɗo ƙasa, sai su sa su cikin ruwa su jiƙa. In sun ka jiƙa, sai su ringa ɗauko wannan kunnan itacen suna ci. Kashe wani mahaɗi da ake haɗawa, ba haɗawa ake ba, a jiƙawa ne ake da ruwa don kunnuwan su ƙara tafshi, sai a haɗe a ci, a sha ruwa. Shine thumma nabulluhu bil ma'i, sai mu jiƙa wannan kunnan itatuwa da ruwa, fa na'kuluhu, sai mu ci su. Qala Jabir yake cewa wan talaqna ala sahilil bahri, mun tahi, tahiya ta kama mu akan gabar teku, mun tahi wajen gabar teku, ko dan mu yi ɗebo ruwa ko dan mu yi wani abu dai na buƙata da ruwa. Shine wan talaqna, mun kama hanya mun tahi ala sahili, akan gaba. Sahil shine gaba ta teku, gabobi da suke gehe gehen teku. Yace tahiya ta kama mun je wannan wurin. Yake cewa farufi alana ala sahilil bahri ka hay'atil kathib dakhmi. Yace muna zuwa a wannan farufi alana, sai aka ɗago muna ala sahilil bahri, akan wannan gabar ta teku, kai hay'atil kathibi, kai ka ce wani tudu ne ad-dahmi na ƙasa, kamar wani babban tudu na ƙasa in ka cinki wannan abun. Kurum sai muka hango wani abu ga nan ya ɗago sama, kai ka ce wata gaba ce mai girma, wani tudu ne mai girma. Ka hay'atil kathibi ad-dahmi, kamar ka ce wata babbar wani tudu ne na yashi. Fa atainahu, muna zuwa wannan wurin da muka riske shi, fa idha hiya dabbatun tudu al'ambar. Muna zuwa sai muka iska wata babbar dabba ce da ake kira ambar, al'ambar, da ake kiranta al'ambar. Kenan irin katon kihin nan, abin da yake ni ambar kenan, wannan katon kihi mai hada mutane, mai kawo banna hashi kaɓe jirgin ruwa. Sai suka iske shi gashi nan, shine sun ga gane shi kamar wata katon tudu, wani katon dutse a gehen teku. An dago mana shi, an jiho shi, gashi nan bakin teku. Shine al'ambar, sunan shi da Larabci ambar. Yace shi yasa ce fa idha hiya dabbatun, wata katanyar dabba ce, ba son ta ba, tudu'a, ana kiranta al'ambar. Fa qala Abu Ubaidata, sai Abu Ubaida jagoran tahiya yana cikin tawagar, sai ya ce maitatun, ai wannan abun ya mutu, matacce ne bai da rai. Thumma qala, sai kuma ya sake cewa la, a bai mutu ba, bai mutu ba, ai bai mutu ba. Bal nahnu rusulu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai mu ɗan aiki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu ya aikensa ne. Wa fi sabilillahi, kuma muna cikin tafarki, muna cikin tahiya saboda Allah, muna cikin hanyar Allah, wajen jihadi muka zo. Wa qad turirtum, kuma muna cikin larura, muna cikin larura. Shi lokacin malamai suke cewa bai da ma masaniyar cewa wannan dabba tana daga cikin dabbobin da musulunci ya ba da dama ko da sun mutu ana iya cin su, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mataccin su da masu ransu duk halal ne, shine aljarada wal hut, kwara da kihi, ba sai an yanka su ba ko da sun mutu. Duk wata dabba wadda take rayuwa cikin ruwa, wadda asalin rayuwarta cikin ruwa ne, to ba ta da buƙatar ko da an iska matattata ya halatta mutum ya ci. Sai dai in mutum ya iska tana wari, wannan warin ko ta shima da mutuwa, saboda ƙazamta ba zai iya ci ba, amma ya halatta mutum ya ci. Duk dabba da take tana rayuwarta cikin ruwa ne, rayuwarta cikin ruwa ne, ba dabba mai rayuwa cikin ruwa ba kuma mai rayuwa waje. A yanzu ka kamar kwado, ai kaga yana rayuwa cikin ruwa kuma yana ai shekara guda bai shiga ruwa ba, yana waje yana shaƙatawa shi. To kaga shi ai sai an yanke ko ba ku cin kwaɗi ko? To ai akwai kazo masu zuwa channel na watakila sun ci shi. Ba maki an daddake musu shi cikin miya sun shanye ba sani ba. Yake cewa sai muka iske, sai yake cewa ai mu muna cikin larura ne, kuma ko da dabba ce wadda take An haramta cinta tunda suna cikin matsi, dan dabino guda suke ci shi kadai. Kaga ko da dabba ce wadda ma ya halatta haramun ne su ci ta, Allah madaukin sarki yana cewa mutum na iya cin dabba wadda asalinta haramun ne ci ta yana cikin larura. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Duk abin da yake larura ne, in wata matsala ta zo zai iya halatta ma wannan abin saboda larura da ka shiga ciki. Mutum zai iya cin masa yana cikin halin larura. To bale wannan dabba, dabba ce da ya halatta ma a ci ta ko da an iske ta matatta. To sai ke ba da uzuri cewa ai mu ƴan aike ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma sannan ga mu cikin tsanani, muna cikin maci, muna cikin maci. Sai ce fakulu, ko kurum a cita, a cita, a huta da cin dan dabino guda guda. Fakulu, ku ci wannan dabba. Yake cewa fa aqamna alaihi shahran, ya ce wannan aiken da Annabi ya mana sai da muka tsaya a wannan wuri muka yi wata guda a wannan wuri. To kaga wata guda da dan dabino guda guda, ai da dabinon ƙariya zai yi, buhu guda ne na dabino ha. Kuma kakai dibe irin waɗanga manya manyan buhuna ne daga gare mu, a'a, ƴan ƙananan buhuna ne da suke yi na hwata, shine an ka ciko musu dabino guda, kuma ba a san lokacin da za su dawowa ba. Kuma mutum sama da 300, kowa a bashi dan dabino guda guda. Eh, kama a ce sulkumi ba dabino, buhu dai na hwata shi ake kira, shi ake ma da wannan suna. Shi ake kiran shi jiraban, wannan buhu na dabino wanda yake da ake yi na hwata. To sai ke cewa fakulu, muka rinka cin wannan, ya ce ku ci wannan. Fa qamna alaihi shahran, sai da muka yi wata guda a wannan wuri. Wa nahnu 300, kana shi ha 300, su 300. Yace mu matsayin mu mu 300 muke. Yake cewa muna cin wannan naman na kihi. Yanzu an yi tabbatun dabino, dabino shi ta kai ne, an bar zancen cin dabino. Yake cewa yanzu wannan kihin mun ka riƙa ci naman shi, shi mun ka riƙa ci. Yake cewa hatta saminna, sai da mun ka yi kiba, in ji Jabir, an samu garabasa. Yace sai da mun ka yi kiba, ka gane mun koma bulbul bulbul. Yake cewa wala qad ra'aytuna naghtarifu min waqbi ainihi bil qilali bil qilali bil qilali duhna. Yake cewa wala qad ra'aytuna, yake cewa ina ganin kanmu, tabbata ina ganin mu, naghtarifu min waqbi ainihi, muna shiga cikin ramin ijiyar wannan kihin, bil qilali, da bokutan mu. Alqilab shine tukunya wadda ake yi ta talaka, kamar irin suka nan mu na ruwa da ake zuba ruwa da su, in akwai su yanzu. Yanzu duk ba aiki da su gidajen mu, yanzu an bar aiki da tukunyar ruwa ko sai daidai ku masu zuwa su aji. To akwai bokiti, wani abu da ake yi kamar tukunya, ba irin ta zuba ruwa ba, wata dan tukunya ce haka wanda ake yi talaka. Yake cewa muna shiga cikin ramen idanun wannan kihin, muke shiga bil qilabi, da waɗannan tukanan nan namu. Yake cewa bil qilabi duhuna, yake cewa muna kwalho kican kihin, man shi kihi ne shi bigege hawa babba, cikin ijiya shi, cikin idanun shi suke shiga ramen ijiya, shine wannan rame kogon ijiya, nan suke shiga da tukane suna kwalho kici na wannan kihin. Shine waqbi ainihi, ramen idanun na kihi suke shiga. Yake cewa bil qilabi, da tukanan mu, yake cewa bil qilali duhuna, muna kwalho wannan kican da a cikin idanuwansa. Yake cewa wa naqta'u minhu al-qira wa naqta'u minhu al-fidara kathauri, muna yanko guntayen tsokokin shi, muna yanka ne na guntayen tsokokin shi. Yace kathauri au ka qadari thauri, kai ka ce sa ne, kamar misalin sa guda, haka suke yankan nama ne su yanko katan ya tsoka, kai ka ce sa ne aji, saboda girmanta na wannan tsokokin kihin. Shine ma'anarsa wa naqta'u minhu alqira fidara kathauri, muna yanko tsoka tsoka na wannan naman kihin, kathauri, kai ka ce wani sa ne, au ka qadar sauri, kamar misalin sa, haka suke yanko tsoka tsoka na wannan kihin. Ka san ba ƙaramin kihi ne ba. Yake cewa wala qad akhadha minna Abu Ubaidata, Abu Ubaidata ya ɗauko mutum 13 rajulan, mutum 13. Abu Ubaida ya taho da mutum 13. Fa aq'adahum fi waqbi ainihi, yassa su Cikin kogon ijiya shi, ijiya kihin. Mutum 13 ke shiga cikin kogon ijiya. Wanga rami na ijiya na kihin shine alqilab, abin nan waqab. Waqab kin nan yake shiga. Mutum 13 Abu Ubaida ya sa cikin wannan ramin ijiya na kihin. Nan galibi dan bamu da teku ne, inda adda teku, yankunan da adda teku zaka gani akwai irin waɗannan kihaya, akwai irin su. To kaga waɗannan bale zamanin da da babu hikimomin kama su da wahala. Yanzu ne da ake duniya kwaɗayi yawa da yunwa, sai ka iske duk abin da yake cikin ruwa an san da shi kuma ana kamo shi. To yake cewa Abu Ubaida ya ɗauko mutum 13 sai ya sa su cikin idanuwan wannan kogon, cikin kogon idanuwan kihin. Fa aq'adahum, ya ce su tsaya nan fi waqbi ainihi, a cikin kogon ijiyar, shine waqab. Wa akhadha dil'an min adla'ihi, Abu Ubaida ya ɗauko awaza daga cikin awazan kihin, wannan ƙayar da ta kihi ita ce awaza, wannan awazarsa ta kihi. Ad-dala' shine awaza. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an halicci mata min dala, da karkatatta awaza, shine dala. Adla'i kenan shine adla' kenan jam'i ne na dala. Yake cewa wa akhadha dil'an min adla'ihi, Abu Ubaida ya ɗoki awaza guda daga cikin awazun kihin, fa aqamaha, sai ya tadda ta. Summa rahala a'zama ba'irin ma'ana, ya ce sai ya ɗauko babban raƙumi wanda yake tare da mu, famarra min tahtiha, ya wuce ƙarƙashin wannan awazar ta kihi ba tare da ya taɓa ta ba. Awaza wannan ƙayar da ya ɗauko ta awazar shi aza ta ga ƙasa, raƙumi babba ke wucewa ƙarƙashinta ba tare da ya taɓa wannan ƙayar ba. Abu Ubaida sai yake cewa wa zawwadana min lahmihi wa sha'iqa, yake cewa da lokacin tahiyan mu yayi sai da mun kai guzuri da naman wannan kihin. Kenan shine wata zawwadana, sai da muka yi guzuri min lahmihi da wannan naman kihin, wa sha'iqa muka yi mishi, wa sha'iqa shine kamar kilishi, muka yi hole hole na wannan saboda mu yi shi kilishi kan mu tai da wannan tsokar ta lalace. Kenan yayyanki sun kai shi kamar kilishi, sun kai guzurinsa, tunda su ma suna da hikimar yin kilishi. Ai ayyamut tashriq da ake cewa ayyamut tashriq shine ya samo asalin suna ne mahajjata saboda shanya nama da ake na layya da alhazai in za su komawa garuruwan su, in za su dawowa daga aikin hajji. Lokacin tahiyya ce wani sai shi shekara 2 yana bisa hanya kafin ya dawo gida. To wannan nama na layya da hadaya da aka yi shine ake shanyawa. To sai yake cewa mun kai guzurin wannan nama wa sha'iqa, muka yi shi kamar kilishi kilishi, muka yi shi kilishi dan ya bushe. Lokacin dawon mu ya wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadimna almadinata ataina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da muka dawo Madina, lokacin da muka zo Madina sai muka zo wurin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, fa zakarana dhalika lahu, muka ba annabi labarin abin da ya faru. Suka labarta ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, ai wani arziki ne mai girma Allah madaukin sarki ya fitar muku da shi. Allah ne ya tausaya muku ya kawo muku wannan arziki. Ai Allah ke cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya kawo masa mafita cikin rayuwarsa. Duk kuncin da ka shiga, duk yanayin da ka shiga, in dai ka mai da al'amari ga Allah kai yi takawa, to Allah ba zai kumyatar da kai ba, sai Allah ya kama mahita a rayuwa. Ka diba waɗannan bayan Allah, an tura su ne wajen daji, an tura su ne a matsayin tawaga guda wadda za ta tahiya ta addinin Allah. Babu abincin da za a basu, babu guzuri mai yawa, buhu guda na dabino, ƙaramin buhu, a gama shi da mutum 300 a ce shi za su ci kuma ta yi tsawon wata guda. Ba su ruga ba, ba su tsere ba, ba su kawo uzuri ba. Amma kaga ikon Allah, Allah sai ya kawo musu wata dabba, Allah ya kawo musu abinci, tsuntsu daga sama gasashe. Allah ya kawo musu abinci mai gyara lahiya. Kihi ko? Ai mai gyara lahiya ne. In kana cikin tsananin ciwo an hana ka cin nama, sai a ce ka rinka cin naman kihi ko? Eh, ka rinka cin naman kihi. Saboda shi bai ɗauke da duka, ba a taba cewa naman kihi ya sama wata ciwo ba. Sai dai a ce naman shanu, ya rinka cin naman a barcin koma cin kaji, su ma kajin a ce ma grif avera akwai.
A ta abin nan. Kihi bai an taba samun grippe aviaire ta kihi?
Wanda sun ci kwasan da suna kaba kaba.
Eh, to su wannan ai larura ce gare su, ciwo ne, ba su da lahiya ne. Eh, wannan allergy ne. Eh, ba su da lahiya ne, suna da matsala ne. Eh, suna da matsala. Ba wai dan matsalar kihin ba ne, a su ne adda matsalar. Eh, ta kansu ci. Kamar mutumin da in ya ci hwara ne sai wani abu, ko wani in ya sha madara, kaga ai ba madara adda matsala ba, shine adda matsala ga lahiyar jikin shi. To sai yake cewa huwa rizqun akhrajahu Allahu lakum, ai wannan arziki ne Allah madaukin sarki fitan muku da shi. Sai annabi ce fa hal ma'akum min lahmihi shay'un, shin akwai wani ragowa na naman shurinku? Fatut'imuna, mu ma ku dan ba mu mu dan lasa, akwai wata ragowa? Yake cewa Abu Ubaida sai yake cewa fa arsalna ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhu fa akalahu, sai muka tura ma annabi ragowar wannan naman da ya saura da mun kai guzurin sa, annabi sai ya ce wannan naman. Kaga agashi na Allah. Shi yasa duk inda ka shiga ciki, duk yanayin da ka shiga ciki, dogara ga Allah dan uwa. Wallahi ka dogara ga Allah. Kar ka tsaya kai ta bari in ga wani, bari in ga wani, bari in ta gidan wani, bari ina da matsala kaza, bari in ga wani. A'a, fara kai ma Allah kukanka, fara kai ma Allah bukatocinka, kuma kai tawakkali, kuma kai riko da abin da ake ce ma al-akhdhu bil asbab, kai riko da dalili da sababi. Sai kaga Allah ya kama mahita. Yake cewa rawahu Muslim, al-Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Ba mu tsaya wani dogon bayani, muna so mu kammala wannan babi kamar da ni bayani. Bari mu dan fassara ɗaɗɗaya ku da yake duk ma mun fassara kalmomin. Mala ce aljirabu wi'aun min jildin ma'ruf. Mala yake cewa abin da ake kira jirabu shine wata salkati, wani buhu ne min jildin da ake yin shi da fata, ma'ruf. Mala ya ce sananne ne, amma sananne wurin su mu kaga ba mu san shi ba. Amma shi Imam Nawawi ya ce ma'ruf, su sun san wannan buhun da ake na fata, amma mu kaga babu buhun fata yanzu, fata ta jiki ta dabbobi. A sai dai ashasha, an san ashasha ko? Na'am. Yake cewa aljirab wi'a'un min jildin ma'ruf, wani buhu ne ko ta salka ce da ake yi da fata wanda ke sananne ne a wurin su. Wa huwa bi ƙasar jimi wa fatiha, ana karanta shi da yi ma jimun kasara jira, ko a karanta shi da fataha jara. Wal kasru afsahu, mala ya ce a karanta da kasara shine ya zama dacewa, shi ya zama da fasaha. Qauluhu yake cewa fadarsa namassuha bi fatihil mim, yake cewa ai ana mun mimun fataha namassuha, muna tsotsassa. Wal khabatu yake cewa waraqu shajarin ma'rufin ta'kuluhu al-ibilu, yake cewa nan da ya ce wal khabatu shine waraqu shajarin, shine kunnan itatuwa, da ya ce muna cin kunnuwa itatuwa, kinan shine al khatab shine kunnan itatuwa. Yace ma'rufin ici ne wanda yake sananne, ta'kuluhu al-ibilu, dabbobi raƙumi ke cin wannan kunnan itatan, sai ga mutane na cin shi saboda larura. Malaci wal kathibu at-tallu min ar-ramali, al kathibun nan shine wani tudu da yashi, tudun yashi na ƙasa. Wal waqabu fathil wawi wa iskanil qafi wa ba'daha ba'un, ana cewa wal waqabu shine ana wawun fataha, wa iskanil qaf ana maqafun sukun, wa ba'daha ba'un, bayan su akwai ba'un muwahhada, ba'un wadda take mai ɗigo guda. Wa huwa nuqratul aini, shine wannan rami kogo na idanuwa, shi ake kira waqab. Wal qilalu al jiraru, al qilal shine tukunya ta talaka, tukunya da aka yi talaka da ita suke shiga suna kwalho man kihin cikin kogon idanuwan shi. Wal fidaru yake cewa wal fidaru bi kasril fa'i wa fatahid dali, alqita'u kenan yanki, suna ma wannan nama yanki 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 yanki, kai ka ce in ka gane shi da nesa sai ka ce sani an ka aje. Yake cewa rahalal ba'ir bi takhfifil kha, ana maha'un, ana tahfifin ha'un, ai ja'ala alaihi rahla, kenan sai sai kamar raƙumi zai wuce a ƙarƙashin wannan a wasa kihin. Yace alwasha'iqu bishini almu'jama wal qaf, ay lahama alladhi tuti'a liyuqaddada minhu, kenan wannan nama da ake yayyankewa a yi shi kamar kilishi, ana yi mai a yayyanke shi a yi mishi holi holi dan ya samu ya bushe su yi guzuri da shi.
Wa an Asma'i binti Yazid radiyallahu anha qalat, hadisi daga Asma diyar Yazid, Allah shi ƙara yarda a gare ta. Asma'u diyar Yazid al-Ansariya ce, mata ce wadda take mutumniyar Madina. Asma'u binti Yazid Ansariya, ma'ana ba matan Makka bace, mutanen Madina ne, 'yan Madina ce. Kuma kun san wannan mata akwai yaƙi, an taɓa taya da ita wurin yaƙi. An taɓa taya da ita wurin yaƙi. Yaƙin Yarmouk, akwai yaƙin Yarmouk da aka yi. Ta halarci wannan yaƙi. Ana tahiya da mata wani bi wurin yaƙi saboda in an samu waɗanda aka jima ciwo suna musu magani. Da sauran wasu matsaloli da za a iya sa mata su za su iya kula da wannan. To amma ita da ta wurin wannan yaƙi, yaƙi da ya rincime, irin iccen nan da ake in za a kawo muhayyamat, in za a kawo khema, in za a yi runwa da shi, mu ce shishinniya. Shishinniya. Da shi ta hizgike ta shiga wurin yaƙi ta gwabza da maza. Kuma wannan yaƙi na Yarmouk da aka yi sai da ta kashe mutum tara. Mace ce, mutum tara ta kashe wurin wannan yaƙi. Asma'u binti Yazid. Jaruma ce. Jaruma ce. Mace ce mai kaman maza. Allah shi ƙara yarda a gare ta. Take cewa kana kummu qamisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila rusugi. Tace hannun rigar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance ila rusugi, yana zakuwa ne bakin tsakiyar hannu, kan tsakiyar wuyan hannu. Shine ar-rusgi. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Ar-rusgi bis-sadi war-rusgu bis-sini aidan. Ana karanta ar-rusgi, ana karanta shi ar-rusgu, ko da sanun, ko da sinun, ko da sadun. Malam yake cewa wa huwal mafsilu bainal kaffi was-sa'idi, shine abin da yake tsakanin wuyan hannu, tsakanin nan da nan. Kenan hannu riga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bakin nan ne, tsakiyar wuyan hannu, saboda rashi bai ma kawo bakin nan ba. Amma malumai suna cewa wannan hadisi hadisi ne da'ifi, hadisi ne da'ifi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, hadisi daga Jabir Allah shi ƙara yarda a gare shi, yake cewa inna kunna yawmal handaqi nahfiru, ya ce mun kasance a ranar da aka yi yaƙin Handaq. Yaƙin Handaq kenan, ghazwatu Handaq da aka yi, yaƙin da aka yi ana kiran shi Yamama, kamar yaƙin da aka yi wanda aka yi Handaq, aka yi rami, aka kewaye garin Madina. Lokacin da aka yi yaƙin Uhud, da aka yi yaƙin Badar, bayan an lallasa tawagar kafirai, an kakkashe na kashewa, an kama na kamawa, yanzu da suka koma gida sai suka yi gangami na duniya gaba ɗaya, duk wani kahiri, duk wani kasurgumin kahiri ya zo ya haɗu, yaƙin duniya sun ka tattara reunion a ce na duniya, na ƙasa da ƙasa, don su kawo tallafi a tai a kashe Annabi Muhammad da sahabbansa. To a gurguje saboda lokaci, mun ce muna so mu ƙara wannan babi kuma ga lokacin na ta tahiya. Da tawaga ta haɗu aka tinkaro garin Madina, lokacin musulmai sun shiga, ana cikin tsananin yunwa, ana cikin tsananin sanyi, ana cikin talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tara sahabbai yake cewa kun ga kafirai kuma ga Yahudawa da muke tare da su sun karya alƙawali na garin Madina, na gehe gehen Madina duk sun karya alƙawali sun koma tare da waɗancan kafirai. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tambayi shawara, me kuke gani ya kamata mu yi? Ana cikin yanayi, wasu mutane ba su da lahiya daga cikin sahabban Annabi, ana cikin tashin hankali. Ga mutanen da an ka kulla alƙawali an ka ce su zamna cikin garin Madina, Yahudawa Banu Quraiza suna cikin garin Madina, da suka ga wannan tawaga ta yi ƙarfi za ta kawo hari, sai suka ce to sun warware wannan alƙawali, suka koma tare da waɗancan kahirai. To sai Annabi ya ba da shawara, me kuke gani ya kamata mu yi? Sai suka ce abin da ya kamata mu yi, tunda ba mu da makaman da za mu iya tinkara su, mu kewaye wannan garin namu na Madina gaba ɗaya, mu kewaye shi da babban rami, ta hanyar duk wani mai babban doki, duk wani mutum ba zai tsallako shi ya shigo cikin gari ba, sai mutum ya sabka. Ya ce mu kuma sai mu tsaya da kibiyoyinmu, Duk wani wanda ya hau kura ya ce ya shiga ya hayo ramen shi shigo cikin garin Madina, yana cikin ramen yana shirin sabka ko yana shirin hayowa, sai mu saki biya mu halbe shi. Haka suka yi wannan shawara, annabi ya ce ayi. To kun san ko ba ƙaramin aiki ba ne ba, kewaye rami, kewaye gari da rami, kuma ramen da mutum ba zai tsallaka ba ko doki. Ka san ba irin ramen gani na tiyon ruwa ba na Nigeria, na SNA. A'a, babban rami ne za a yi babba wanda mutum bai iya tsallaka shi, kuma ba za ka iya sa wata sanda ba ka ce ka aza ka hau ka wuce, ko doki ya tsallaka. Ka san dokin, ramin da doki bai iya tsallaka ba ƙaramin rami ne ba. In an sukano doki, ramin da bai iya tsallakewa ba ƙarami ne ba. To aka yi wannan dubara. To ka gani ko aiki ya kama su. To shine yake ba mu labari Jabir, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa inna kunna yawmal handaqi nafhiru. Yace mun kasance a wannan yaƙi na Handak, gina wannan rami, yawmal Handak, ranar yaƙin Handak, yake cewa nahfiru, muna gina wannan rami. A wace shekara aka yaƙin Handak? Wa zai faɗa mana? Ina ba da kyauta duk wanda ya faɗi. Wace shekara ce? Eh? Shekara ta nawa aka yaƙin Handak? Eh? Na taɓa faɗi ne fa wurin ga. Shekara ta 5. Shekara ta 5 ne aka yaƙin Handak bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka, daga ya zo Madina. A shekara ta 5 ne. Yake cewa muna cikin gina wannan rami, fa'arabat kudiyatun shadidatun, kurum sai muka haɗu da wani babban dutse mai tsananin ƙarfi. In an buga mai, ana buga mai diga, dutsen sai kaga diga na tuma kiwa, ko ba ta balgatowa daga gare shi. Kurum sai muka haɗu da wani babban dutse. Faja'u ila annabi sallallahu alaihi wasallam faqalu, sai aka tattaro aka zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce ma annabi, suka ce ma annabi, hadhihi kudiyatun arabat fil handaqi, wani babban duci ya ma'aikin Allah ya bijiro mana a cikin gina wannan rami da ake na Handak. Ma'ana mun haɗu da wani babban duci wanda kuma dole sai an gine shi, ana so a yi rami. Aka zo aka kama annabi labari. Fa qala, sai annabi yake cewa ana nazilun, ya ce ku bari ni zan tai, ni zan shiga cikin ramin. Sun maqama, sai annabi ya tashi ya shiga cikin wannan rami. Yake cewa wa batanuhu ma'subun bi hajarin. Haka ne ko? Yake sa sun maqama, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga, wa batanuhu bi ma'subun bi hajarin. Kurum annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa sai ya sa diga, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa diga ya bigi wannan duci sallallahu alaihi wasallam. Kurum sai dutsen nan ya a'a, wa batnuhu ma'subun bi hajarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Jabir yake cewa wa batnuhu ma'subun, cikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'subun bi hajarin, yana daure da dutse, yana daure. Annabi ya sa duci ya darme cikin shi. Mun san dalilin da yasa suke darme duci da ciki ko? To yake cewa wala bisna thalathata ayyamin la nadhuqu dhawaqan. Jabir yake cewa mun yi kwana 3 a wannan ginan ramen ba mu dandana abinci cikin bakin mu ba. Kwana 3 sun kai babu, ba su ci abinci ba. Shine wala bisna thalathata ayyamin la nadhuqu dhawaqan, mun kwashe kwana 3 babu wanda ya dandana abin dandanawa na abinci cikin bakin shi, ba a ci ba. Kuma rami ne ake gina, kwana 3 ba a ci komi ba, ana gina ramin garin Madina wanda zai kewaye Madina. Kuma ga kafirai can sun yi daga, suna gab da shigowa garin Madina. Yake cewa fa akhadha an-nabi sallallahu alaihi wasallam mi'wala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki diga, ya ɗauki diga, ita ce mi'wal, diga. Annabi ya ɗauki diga, wata babbar diga, fa daraba fa'ada kathiban, annabi yassa sandas digan nan ya bigi wannan dutsen, fa'ada kathiban, sai ga wannan dutsen ya koma kamar daddaga ƙasa, ya daddage, dutse ya koma gari. Mu'jiza ta bayyana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa ahyala, kamar daddaka ƙasa, kamar wani tudun ƙasa ya gashi ya bashi, shine ahyala. Au ahyama, ko ahyama, duk abin shi fasararsa guda ce, ko ahyala ko kace ahyama, gashi ya koma daddakaki sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi jarumi ne, Annabi duk abin da ake yi tare da shi ake yi. Annabi bai taba zama ya ce ku tai ku ba, yana tare da shi ake yi. Kadibo da sun ka bugun dutsen, sun kai ta bugun dutsen, dutsen ko oho bai shi bai alama washewa. Sai suka garzaya suka iske annabi inda ake gina rami na gaba, suka faɗa ma annabi mun haɗu munan wurin mu, mun haɗu da wani babban duci da bai hosuwa. Annabi sai ce ku bari in ji. Annabi sai ya ɗauki diga bigi wannan dutsen. Kaga annabi ba mai cewa ku tai ne ba, ni ina gida zamne. Wata rana bombu ta tashi garin Madina, can cikin daji. In na ce bombu kaka dibi irin waga tamu. A wata bombu ce, wani abu ne yayi wani ƙara cikin duwatsu. Sahabbai sun ka hirgita, mai doki da mai kibiya kowa ya hau za a taya a gani menene. Suna zuwa tsakiyar daji sai suka haɗu da annabi. Annabi ce ku dawo, na dibo ba komi. Har ya tashi shi ya tayi, kahin su su tayi shi ya dawo, shi kuma shi kada ya tayi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ke cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bigi wannan dutsen sai dutse ya daddage ya murji. Fa qultu ya rasulullah, sai shi Jabir yake cewa sai ni ce ya ma'aikin Allah, e idhalli ila albayti, ya ma'aikin Allah kai mini izini in ta gida, kai mini izini in ta gida. Fa qultu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai mishi izini, ma'ana ya nemi izini yana so ya ta gida, saboda bai dacewa ana cikin tawaga ga shugaba a adiba ina wane ba san inda ba. Wajibi ne in akwai shugaba ga wuri, in zaka tahiya gida ko zaka tahiya wani uzuri ka faɗi zan tahiya. A'a, an ga wani ya zo makaranta, a'a ko da an ka diba ba a gane ba, ya tahi shi ba mai labari. Wannan kuskure ne. In akwai shugaba ga wuri, to in mutum zai tahiya ko wani uzuri ya kama sai ya tambayi izini. Sai yake cewa Jabir sai ce sai ni ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idhalli ila albayti, ya ma'aikin Allah ina son da Allah ya mini izini in ta gida. Fa qultu, yanzu da ya zo gida sai iska matar shi, fa qultu limra'atihi, sai ce sai ni ce ma matata, yanzu Jabir, ataitu bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ra'aitu bin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an ma fi dhalika sabrun. Yake cewa na ga wani abu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba ni iya haƙuri da shi, ba ni iya haƙuri. Ma'ana ya ga Annabi ya daura cikin shi da duci saboda yunwa, kwana uku ba a ci komai ba. Yace ba ni iya haƙuri ina ganin Annabi haka. Yake ce ma matar shi, fa indaki shay'un, akwai wani dan abu wurinki, kin yi wata ajiya, ɗan dubarar nan taku ta mata, akwai wata ajiya da kin kai? Fa qalat, sai take cewa indi sha'irun wa anaqun, wuri na kai akwai wata gyararra alkama, akwai sha'ir. Sha'ir munan ba mu da sha'ir, wani abu ne kamar alkama yake. Galibi nan in ka zo ƙasashen Larabawa akwai shi. Munan sai dai muna cewa alkama, amma wata irin alkama ce wadda ba irin waga da ake yin fulawa da ita ba, shi ake cewa sha'ir. Sai take cewa akwai sha'ir wurinta, wa anaqun, kuma muna da ya karama akuya. Al'anaq ita ce akuyar da ta kai daga shekara wata 6 zuwa shekara guda, ita ake ce ma anaq, wadda bata ida bata zama babba ba, ita ce anaq. Ita ce muna da wannan sha'ir da anaq da wannan akuya karama. Kaga wannan shine ake ce ma mata ana son mace ta zamanto mai dubara da hikima. Kaga yanzu shi da ya zo Jabir sai ce shin akwai wata kin aje wani abu na abinci? Kaga inda irin na namu ne sai mu ce ai abin da kabbar min ne, ba shine kabbar min ba, abin da kabbar mi akwai wani abu da in ba abin da ka ba da ba sai abin da ka ba da, ko wani abu gare ni. Ana son mace ta zamanto mai hikima cikin wani abu da miji ke ake samu, wata sai ki wata ya ajiya saboda wata rana wata tahiyya ta kama shi, wata rana a waye gari ba ko dala, wata rana wata larura da ta samu, sai ce mai gida ga wasu 'yan dubarorinmu na mata, ga wata ejika 100 nan da na aji. Akwai masu yi haka nan ko? Ko na yanzu ba su yi? Ina ai sai dai a tashi ka, sai dai a lalabe ka, a ta ce ma babu. Allah ka kare mu daga irin waɗannan mata. Su ne suka yi yawa yanzu cikin duniya, su ne suka yi yawa yanzu. Mace in ta zo asusu take yi, shawara ake ba su, kuɗin kayan miya da kake badawa ai ta rarragewa, ai ta rarragewa, kuma ba da amfanar da gidan ba, a'a wata larurar ta take so ta yi, wanda kai ba ta shahe ka ba ta shahe gidanka ba. Wata ma za ta iya sayan farsal hawa, tana da farsal ba a sani ba, tana da farsal ba a sani ba. Su ma maza akwai masu yin irin wannan, akwai masu yin wannan. Akwai wani uwa da ya ba mu labarin wani bawan Allah da ya auri wata mata da ta zo ne, kasan yanzu matan sun yi yawa, sun yi yawa.
Ana son aure, an ta ƙarya, lakwal lakwal, école ake yi, école ake yi, har aka ƙara jami'a, aka kama aiki. Yanzu tsufa ya kama, ba mai duk wani yaro matashi bai so. Yanzu sai ta samu wani dai sun ka daidaita, sai aka aza sharadi cewa ita ta rinka biyan haya, shi kuma ya rinka ciyarwa, shi zai rinka ba da kuɗin abinci, ita kuma ita za ta rinka biyan hayan gida. Aka yi wannan yarjejeniya kuma ta yarda. In wata ya mutu sai ya ce mata ka kuɗin haya, sai ta ba da kuɗin haya ya kai ma mai gida. Shi kuma yana ɗauko kuɗi yana biya na abinci, na abincin gida. Tunda taimake ne in taimake ka, haka an kai ta yi, haka an kai ta yi, tana biyan haya. Wani lokaci sai ya zo ya aza mata abin nan, ya ce mai gida ya ƙara kuɗin haya, ya ƙara shika 5. An kai ta yi haka. Yanzu sai da ya rasu, ashe gidan shi na, ashe kuɗin haya da take badawa da shi ne kuma ake ci da su. An gane ko? Mu kuta a gurguje yan uwa, yadda ake samun macuta cikin mata, haka su ma cikin maza akwai su. Yake cewa yanzu matar da yake tana da hikima sai ta ce lalle akwai 'yan dubarorinmu, ina da wani alkama gyararra, ina da wata sha'ir da na aji, kuma ga ɗan akuyin da ke gare mu. Sai ya ce fazabahtul anaqa, sai ni kama wannan ɗan akuyar ni yanki. Take cewa wata nah wa tahantu ash-sha'ira, wa tanahtu ash-sha'ira hatta ja'alna al-lahma fil burmati. Yake cewa ita kuma sai ta daddake wannan sha'ir, ta daddake wannan alkamar, ta daddake ta hatta ja'alna al-lahma fil burmati. Yace ni kuma sai na sanya wannan naman na dan akuyan, na sanya shi fil burma, a cikin tukunya, a cikin tukunya. Summa ji'tu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wal ajinu qadin kathara. Haka ne ko? Wal ajinu qadin kathara, yake cewa wannan dakakkar alkamar da aka yi, da alkamar da aka gyara aka daddaka ta, qadin kasara, hatta ta yayyanki, ma'ana an yi mata guntu guntu yadda za a yin abin nan gurasa, yadda za a yin kamar burodi da ita, shine qadin kasara, an yayyanka ta, ta kakkace, ma'ana lokacin sa ta cikin wuta yayi dan ai wannan gurasa, dan ai wannan gurasa da ita. Yace wal burmatu bainal asafi, shi kuma tukunya tana tsakanin asafi, tsakanin duwatsu uku, ma'ana an dora wannan nama na tukunya akan duwatsu uku, shine asafi, an dora ta saman duci uku. Qad kadat tandiju, tana ta tabsu har tana kusan nuna, abinci ya kusa, nama ya kusa da huwa. Fa qultu, sai ni zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam nake cewa tu'aimul li. Da ni zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam sai na rada ma annabi nace tu'aimul li, ya ma'aikin Allah, akwai wani abinci da gare ni da na gyara. Fa qum anta ya rasulullahi wa rajulun aw rajulani, ya ce ya ma'aikin Allah, ka taho da kai da mutum biyu. Yace fa qum anta ya rasulullahi wa rajulun aw rajulani, ya ma'aikin Allah, ka taho kai da wani ko ku to ku biyu. Ma'ana manzo Allah ya taho da shi da wani, ko a samu rajulani, mutum biyu, annabi haɗu da su, kenan sun zama nawa? Sun zama su uku. Yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya abinci, ya ma'aikin Allah, ka zo da kai da wani ko da mutum biyu. Qala, sai annabi ke mishi kam huwa, yace yaya abincin yake? Fa zakartu lahu, sai na ba annabi labarin abin da mun ka yanka na dan akuya dan ƙarami ne, da kuma dan kwano guda na alkama, na sha'ir. Fa qala, sai annabi yake cewa kathirun tayyibun, kai ai abu mai yawa ne kuma mai daɗi haka, ka shirya abinci da nama haka raji raji da kuma dan burodi, ko ka ce burodi ko gurasa, tunda ita gurasa kamar burodi gasa ta ne ake, an ce gurasa kamar masa za mu ce, ba wai wani abu, kamar burodi dai za a ce, kamar burodi, kamar masan nan da in kashi ƙasashen Larabawa suna yin wannan, su ba burodi suka yi irin wanga nama ba da ake yi, a'a, su gurasa ce, kamar gasassab alkama da ake gasawa da garin alkama, kamar gasasshen burodi da haka.
Sai annabi cewa kathirun, ai abu mai yawa ne, tayyibun, kuma mai daɗi. Kullaha, ka ce mata ita matarka, la tanzi'ul burmata, katta sabke wannan tukunya, ka sabke wannan tukunya daga saman wuta. Walal khubza min at-tannuri hatta ati, haka ita ma wannan gurasar da aka sa ka a hidda ta daga cikin tandarta har in na zo, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka a sabki, a bar su sama. Yace ya ce ma matar shi. Fa qala, sai annabi ya ce qumu, ku tashi. Fa qama al muhajiruna wal ansar. Kashi shi wacewa ya annabi to su biyu ko su uku. Annabi saboda rahamarsa, annabi bai samu ya riƙe shi dai, ba ɗabi'a sa bace, ya lallaba ba san inda ya ba, ya ciko ciki ya dawo. Sai annabi ce qumu, ku tashi. Fa qama al muhajiruna wal ansar, sai muhajirai da Ansarawa duk sun ka tashi. Fa dakhaltu alaiha, shi kuma ya dawo gida, ya shi abin da annabi ce ma ma'aikatan duci da ake ginawa kusan mutum 1000. Annabi ce duk su taso. Da shi wannan abun yake sai ya kamo hanya. Fa dakhaltu alaiha, ya ce sai ni shigo wurin matata. Fa qultu, sai ni ce mata, wai haki, kai ce tanki fa, kin shiga uku. Ja annabi sallallahu alaihi wasallam wal muhajiruna wal ansar, ga annabi nan da shi da muhajirai mutanen Madina da mutanen Makka duk sun taso, wal ansaru da mutanen Madina duk sun taso sun taho. Fa dakhaltu alai wa man ma'ahum, da waɗanda ma suke tare da su, su ba muhajirai ba, su ba Ansarawa ba, duk sun ka taso suka taho. Qalat, sai matarsa ta ce masa, hal sa'alaka, shin annabi ya tambaye ka abin da mun ka gyara ne? Ka faɗa ma annabi abun? Fa qultu na'am, ya ce wallahi na faɗa ma annabi. Qala, kurum sai ya ce udkhulu wala tabaghadu. Suna tattaunawa da shi da matar tashi, kurum sai ga mutanen ka sun karaso. Sai tattauna ta tsaya, sai ce udkhulu, ku shigo, wala tabaghadu, ka ku yi turmutsutsuniya, a shigo sannu sannu, tunda kowa shigowa mutum 1000 za su shigo ma gida. Sai ce ku shigo sannu sannu, wala tabaghadu, yau sun shiga uku. Ka ku yi tabaghadu shine ka ayi turmutsutsuniya wajen shigowa. Faja'ala yaksiru al-khubza, sai gashi ya shiga kakkace wannan gurasar. Khubza ita ce wannan khubza, wannan burudin, ya shiga ciccire burudin, kamar doka burudin, mu doka wanga burudin na boulangerie ko, ya shiga yanke shi, amma khubza shine wannan masa kamar da muka yi bayani. Ya shiga ciccire wannan gurasa, shine faja'ala yaksiru al-khubza, ya shiga ciccire wannan gurasa. Wa yaj'alu alaihi lahma, in ya ciccira ya aza cikin abun azawa, sai shi ɗauko nama sai shi aza sama. Wa yukhammiru al-burmata wat-tanur, yana lulluɓe wannan burma, tukunyar da nama take ciki, wat-tanur, da wannan tanda ta wannan gurasa da ake, yana lullubewa. Idza akhadha minhu, idan ya ɗauko wani abu sai shi tare ka aga abin da a ciki, yana ɗibowa yana yayyankawa. Shine yukhammiru al-burmata, yana abin nan tattarewa, yana lullubewa, yana tattarewa tukunyar da wannan tanda da ake suyar masa, da ake gasa gurasa ciki. Yace wa yuqarribu ila ashabihi, yana kawowa zuwa ga waɗannan mutanen da suka zo, muhajirai da Ansarawa. An yi kwana 3 ba cikin ba, kasan ku za a ba da mamaki ba kaɗan ba, ciki ba komai ciki kwana 3. Yake cewa summa yanzi'u, sai ya sake sabkowa, ya tai ya ƙara dokowa. Falam yazal yaksiru wa yaghrifu hatta shabi'u, ya tai ya dawo ya kawo, ya tai ya dawo ya kawo, yana liƙe wannan tukunyar, yana ɗebowa yana kawowa, yana ɗebowa yana kawowa. Yake cewa hatta shabi'u, sai da mutanen nan sun ka ci sun ka koshi. Wa baqiya minhu, kuma wani abu ya saura. Faqala, sai yake ce ma matarsa, kuli hadha, ci abin da ya saura, wa uhdi wa ahdi, kuma ki kyauta da saura. Fa innan nasa asabahum maja'atun, saboda mutane yunwa ta same su. Wannan wata mu'jiza ce za mu ganin hadisi. Yace wa fi riwayatin, a cikin riwaya, qala Jabir, a cikin wata riwaya Jabir yake cewa lamma hufira al-handaq, lokacin da muka yi gina, muke gina ducin, muke gina ramin handak, Yace wa ra'aytu bin nabi sallallahu alaihi wasallam khamasan, ya ce kurum sai ni ga khamasan. Me ake ce ma khamas? Eh, mun shafa da shi tun wancan sati mun yi shi. Yunwa, yunwa shine alju'. Yace sai ni ga yunwa tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa fan kafa'tu ila imra'ati, sai na yi maza na tai zuwa inda matata. Fa qultu, sai nace hal indaki shay'un, shin akwai wani abu wurinki? Akwai wurin kaga matan kirki wa ina shawara haka ne saboda ka san galibin matan mu in ka ce akwai wani dan abu ne, to haka taddo aiki mi kabbar mini bale in ce ka ce akwai. To sai take cewa fa qultu, sai nace hal indaki shay'un, akwai wani abu wurinki? Fa inni ra'aitu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khamasan shadidan, na ga yunwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yunwa mai tsanani. Yake cewa fa faragtu faraghi, yake cewa wurin ya bace mini, menene sama? Yake ce fa kharajat ilayya jiraban, sai ta ce akwai kenan, sai ta hito mini da jiraban, wani kwando, fihi sa'un min sha'ir, cikin wannan kwandon akwai wani sa'i guda na wannan alkama. Yake cewa walana buhaimatun, sannan mu kuma muna da wata karamar akuya, dajinun, akuya wadda take ta gida, kamar dabba gida, ita ake ce ma dajin, dabba ta gida kenan. Sai ya ce muna da wata karamar dabba ta gida, fa zabahtuha, sai ni kama wannan dabbar ya karama akuya ne yanke. Yake cewa wa khanat wa tanahtu ash-sha'ira, sai mun ka daddake wannan sha'ir, wannan alkamar da ta hiddu. Fa faragtu ila faragi, sai muka aka kama wannan, ya kama nashi aiki, ita kuma ita ma matar shi ta kama aikinta. Wa qata'tuha fi burmatiha, sai an ka yayyanke wannan naman na wannan akuyar da aka yake, aka sanya ta cikin burma, aka sa ta cikin abin nan tukunya. An gane ko? Kenan ita mata ta kama wancan aiki, shi kuma ya kama yankan gyaran nama. Haka suka raba aikin su. Yake cewa summa wallaitu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ni koma wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalat, sai matar shi take ce masa la tafdahini bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa man ma'ahu, kai yau a hankali kaka kumyatar da mu ko kaka kumyatar da ni wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da waɗanda suke tare da shi. Ma'ana in ya zo shi san salon da zai yi, tunda Annabi na da mutane ne masu yawa, jama'a ne masu yawa, kada ya zo ya saki baki ya ce ku zo na shirya abinci gidana. Shine matar shi ke gargaɗar shi, kada ka kumyatar da mu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi. Yake cewa faji'tuhu, da ni zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana gina wannan ramen, fasarartuhu, sai ni ma Annabi rada, ne mai magana cikin sirri. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Yake cewa zabahna buhaimatan, ya ma'aikin Allah, mun dan yanke abinci gida, mun dan shirya wata ƴar akuya karama gida da muke da ita. Kuma sannan wata nakhtu sa'an min sha'irin, ya ce kuma mun dan gyara, mun yi dan burodi ko mun yi gurasa ta wata gyararra alkama. Sirri ya wada ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rada, cikin kunya Annabi. Fata'ala anta wa nafarun ma'aka, ya ma'aikin Allah, ka taho da kai da wani nafar. Nafar shine daga bakin mutum huɗu abin da ya kai mutum 10, shi ake cewa nafarun, daga mutum huɗu zuwa 10. Ya ma'aikin Allah, ka taho da kai da kaku wuce ku 10 misali kenan. Shine fata'ala anta wa nafarun ma'aka, ya ma'aikin Allah, ka taho da kai da alal aqall mutum bakwai, takwas zuwa 10. Fasaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, kurum sai aka ji Annabi ya daga murya ya shila cikin jama'a, cikin wannan tawaga ta masu gina rami. Faqala, sai Annabi ce ya ahlal handaqa, ya ku masu gina ramin Handaq, inna Jabira qad sana'a su'ran fahayya la bikum.
Annabi sai ya shela yake cewa ya ku masu gina ramin Handak, ku sani cewa Jabir ya gyara mana wata babban liyafa, ya shirya mana walima a gidansa. Annabi ya bayyana abun da an ga ce sirri ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Jabir, la tunzilunna burmatakum, kar ku sabke tukunya ku daga saman wuta. Walal handaqa, a'a ba nan ne ba ko, la tunzilunna burmatakum wala tukhbirunna ajibatakum hatta ati hatta uji'a. Yake cewa kuma kakku sabke wannan ita ma daga wannan da kakkar fulawa da aka gyara za a yi gurasa da ita, kada ku sabke ta hatta uji, har sai in na zo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace majabir yake cewa faji'tu, sai ni dawo gida. Waja annabi sallallahu alaihi wasallam yaqdumu an-nasa, sai ga annabi shi ma ya taho yana gaba, mutane na baya. Hatta ji'tu imra'ati, ya ce sai da na zo wurin matata. Faqalat, sai matan nan tawa tace, bika wa bika, kai ka gani ka, ma'ana ka gani ka, ta tsinki annabi da tawaga guda, garke guda ya taho. Tace bika wa bika, ka gane ka, ka gane ka. Fa qultu, sai ni ce, qad fa'altu alladhi qulti, abin nan da kinka ce haka na faɗa ma annabi fa. Da ni zo na ce ma annabi abinci kaɗan ne, kan su wuce mutum 10. Annabi ne yayi wannan aikin ha, ba lahina ne ba. Fa akhrajat ajinan, sai ta hito da wannan dakakkar alkamar da aka gyara. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya amsa, fa sabaqa fihi fa masaqa fihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tuhi, yayi addu'a cikin wannan alkamar, wa baraka, ya sanya albarka ciki. Summa amada ila burmatina, sai ya tai zuwa ga wannan tukunya da adda nama ciki, shi ma fa basaqa wa baraka, annabi yayi tohi, yayi addu'a cikin wannan tukunyar da nama. Kaje ƙarin wasu lafuzza da babu cikin wancan hadisi. Summa qala, sai annabi ya ce, ud'i khabizatun, ki kira wata ma'aikaciya, ki kira wata kamar ma'aikaciya wadda khabiz shine wadda za ta kama mata aiki, wadda take za ta yin gurasa. Sai ke faltah biz ma'aki, idan ta kama miki wannan aiki na gurasa da za ku yi. Waqdahi min burmatikum wala tunziluha, tace ku bar wannan tukunyar bisa murhun nan, kaku sabke ta daga bisa murhu, ku bar ta sama. Kaji Jabir ya ce wa hum alfun, mutum 1000 ne, su 1000 ne. Jabir yake ce ma fa uqsimu billahi la akalu hatta tarakuhu wan harafu, ya ce ina rantsuwa da Allah dukkanin mutanen nan mutum 1000 sai da kowa ya ce koshi, hatta tarakuhu, har sai da mun ka bar wannan abu, wan harafu, sai da mun ka tai mun ka bar shi yadda yake. Wa inna burmatana lata ghiddu kama hiya, tukunyan mu tana nan tana tabsu. Dama annabi ya ce ka a sabke wannan tukunyar, a bar ta ta tabsu, ana kwalhowa dai, ana kwalho nama ana zubawa. Yace wannan tukunyar wallahi tana nan tana ta tabsu yadda take, naman nan yadda yake haka take, da ni leka ni gani. Wa inna ajibatana, haka ya ce wannan abun da ya ƙara babu mamaki, ya ce wa inna ajibatana la yukhbiza kama huwa. Wannan ajiba, wannan gurasar alkamar da an kai gurasa da ita ko sha'ir kin, ya ce yana nan yadda yake haka yake, bai canza ba. Kaji wannan mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka ku manta babin da muke magana kan wannan mu'jizoji su doke mu, mu manta da babin. Yana nuna mana cewa ana iya zama cikin yunwa, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kwana 3 bai ci komi ba. Kai dan ka samu jarrabawa ka ina baka ci komi ba, ko baka da abincin da zaka ci, kakka damu, saboda gafiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ga halin da ya ciki, sai da wani ya je taimaka cikin mutane. In kuna cikin jama'a an kaga ga wani na cikin wani hali, kaga yanayinsa, sai ku yi dubara. Ba sai ka ce jama'a zo ai ba, ni ma kanka yana sai in yi, wani mutai gida na shirya abinci, wani kaza. Wannan taimakeke ne ya ce fa haka kadiba sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam, haka so annabi ne suke gani cikin wanga hali, shi kuma annabi sai shi ƙara akan wata mu'jiza. Kaga annabi na da dama ya ce Allah ya sabka musu da abinci, Allah ya kawo daga sama, amma sai aka yi amfani da ɗan kaɗan Da wane ya kawo, sai annabi ya bayyanar da shi kuma mu'jizar da take tare da shi, sai ɗan kaɗan ƙin ya isar da jama'ar da ba a tsammani za su iya isa. Kai ɗan akuya guda ƙarami a ce ya ishi mutum 1000 guda, ai ka san ko akwai abubuwa na ban mamaki cikin wannan al'amari. Ana daraga dare yayi, za mu shata wannan kalmomin da ke ƙasa duk na fassara su cikin hadisin. Kurun mu shiga hadisi na gaba. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi yana cewa qala Abu Talhata li Ummi Sulaim. Abu Talha ya ce ma matarsa Ummu Sulaim. Abu Talha kenan hadisi daga Anas. Anas ɗa ne ga Ummu Sulaim, ɗanta ne, ita ta aihe shi, Anas ɗan Malik, wanda ya ma annabi hidima to yana ɗan ƙarami. To shi Abu Talha ya auri Ummu Sulaim ne bayan ta samu Anas, kina agolansa ne. Kun gane ko? Anas agolan Abu Talha ne. To sai shi Anas shi da kanshi kenan hadisi ne na gida. Anas yake cewa babana ko ago, mi za ce mishi, mi ake ce mishi da Hausa? Dan da ba kai ka aihuwa ba, an ce agola, to shi uban mi ake ce mishi? Kamar yanzu an ga ce agola, ai dan ake yi magana ko? To shi uban mi ake ce ake so a nuna dan da ba nashi ba, dan matar shi. Eh, me ake ce mishi? A'a, ba suna ba ne wannan, misali ne ai. Eh, sunan wannan kamar yanzu an ce agola, ai kun gane agolan ko? To shi dan matar, shi wani suna gare shi? An ka ce dan matar, dan matarka ba suna ne ba wannan. Eh? Eh, uban mi sunan shi shi? Kun san Hausan mu tana da karanci. Eh, Hausan mu akwai abubuwa da yawa da Larabci in ka zo sai dai ka dan yi misalce misalce. Sai dai kai ta misalce misalce, sai ka iska wajen fassara tana ba mutane, musamman mutanen mu munan ƙasashen mu nan, musamman Niger. Muna fama da ƙarancin lafuzza. Dama dama 'yan Najeriya wasu waɗanda suna karatun Hausa sosai. To sai ka iska mu wani bi ga lafazi da kake so ka fitar da shi, sai ka iska ƙarancin makirai, munafukai, annamimai, turawa duk sun, musamman mu dai Niger. Sun me ake ce mai? Mijin uwa? Kai. Yau ai ƙara waccan ma, ƙara na farkon ma da wanga. To kun dai gane ko? To shi yake cewa qala Abu Talhata, sai Abu Talha ya ce ma Ummu Sulaim matarsa kenan, yake cewa qad sami'tu sauta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da'ifan a'rifu fihi al-ju'. Yake cewa na ji murya Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi ƙasa, ta yi rauni, ni kuma ina gane cewa yunwa ce take tare da Annabi. Ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda nace, su sahabbai in suna cikin matsala ba su wadi, ba su wadi, saboda tarbiyyar da suka samu ga Annabi, juriya gare su, kuma sun dogara ga Allah. Da wahala kan iska sahabi ya shiga cikin matsala ya zo yana cewa ina ga matsalar da nake ciki, saboda kun ga Annabi. Sai dai suke cewa labarin zuciya a tambayi huska. Da ka ga wani yanayinsa ka san akwai matsalar da yake ciki. To ba komai ake hudi ba. Yake cewa na gane cewa abin da ya sa Annabi wannan yanayi ita ce yunwa. Sai ce fa hal indaki min shay, shin akwai wani abu wurinki? Yake ce ma Ummu Sulaim, akwai wani abu wurinki? Kaga matan sahabbai da suke ko? Matan sahabbai sun haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo gidansa inda iyalansa, shina tambaye su, shin kuna da wani abincin ci? Kun yi wata dubara na abinci? In sun ka ce babu, sai ce to ni zan wuce da azumi. Kaga matan sahabbai haka suke, suna ɗan dubarori saboda sun san da halin yau da gobe. Mata ku koyi irin waɗannan dubarori. To yanzu da Annabi da shi Abu Talha ya tambaita, fa qalat, sai ta ce na'am, akwai wani abu wurin mu. Fa akhrajat, ta ce fa akhrajat, sai ta fitar da aqrasan min sha'irin, wasu guntaye guntayen gurasa, wasu guntaye guntayen burodi. An gane ko? Guntu guntu. Shine fa akhrajat aqrasan min sha'ir, sai ta fitar da wasu guntaye guntaye na da aka yi na da alkama sha'ir. Summa akhadhat Khimaran laha, sai ta ɗauki wani mayahinta. Khimar ba jaki ba, himar shine jaki, an sa kha'un ya koma mayahi. Sai ta ɗauki mayahinta, falaf, sai ce falaffatil khubza bi ba'dihi, sai ta dunkule ta sa wannan guntayen burodin, guntayen Masar, sai ta sa cikin wannan mayahin, sai ta sa shi, sai ta dunkule shi, ta dunkule sashen shi akan sashi. Anas yake ba da labari, yake cewa summa dassatuhu ta hata saubi, sai ta sashi ƙarƙashin tufafina, in ju Anas. Waraddani bi ba'dhi, sai ta maido mini sauran. Summa arsalatni ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tura ni, ita Ummu Sulaim ta tura da wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce fa zahabtu bihi, sai na ta wurin Annabi. Fa wajadtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fil masjidi, sai na iska Annabi Muhammad yana zamne a cikin masallaci. Wa ma'ahu nasu, Annabi yana tare da mutane. Fa qumtu alaihim, sai ni tsaye wurin Annabi, ni tsaye wurin su, ni tsaye ban ce komai ba. Fa qala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ana sai ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mini, arsalaka Abu Talhata, shin Abu Talha ne ya turo ka? Kenan babanka ne ya turo ka? Fa qultu, Anas ya ce sai ni ce na'am, lalle shi ya turo ni. Fa qala, sai Annabi ya sake cewa ali ta'ami, shin saboda abinci ko ya shirya abinci? Fa qultu na'am, sai ni ce ƙwarai ko ya ma kyala abinci ne. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qumu, Annabi sai ya ce ma mutanen da ke cikin masallaci ku tashi. Kuma Annabi bai san abin da aka shirya ba fa. Annabi ya ce ku tashi, yake cewa fantalaqu wantalaqtu baina aidihim, suka kamo hanya sun ka taho, ni kuma sai ni shige gaban su, ina gaban su suna bai da ni baya. Hatta ji'tu Aba Talhata, har sai da muka zo inda babana Abu Talha. Fa akhbartuhu, sai ni bashi labari. Fa qala Abu Talhata ya Ummu Sulaim, fa qala Abu Talha ya Ummu Sulaim, Abu Talha sai ce ya ke Ummu Sulaim, kada jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bin nasi wa laysa indana ma nut'imuhum. Annabi ya kwaso mutane ya taho, kuma ba mu da abin da za mu iya ciyar da waɗannan mutanen. Tattakar gurasa ce aka samu guntu guntu. Fa qalat, sai ta ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafi sani. Fantalaqa Abu Talhata hatta laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha sai ya taho, sai da ya hadu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma'ahu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to hatta dakhala, har sai da suka shigo gidan Abu Talha. Fa qala Rasulullah, sai Abu Talha ya ce, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce halummi ma indaki ya Ummu Sulaim, ya ke Ummu Sulaim, ke kawo abin da ke wurinki na wannan gurasar da ta daddake, ta kawo ta. Fa atat bi dhalika al-khubz, sai ta zo da wannan gurasar, wannan guntayen Masar, ta zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da umarni, fa futta, a daddake ta, shine fa futta, a dake wannan guntayen gurasa. Wa asarat alaihi Ummu Sulaimin, da aka daddake ta, aka daddake wannan gurasar, aka gyara ta, Ummu Sulaim ta gyara ta, sai ce wa asarat alaihi Ummu Sulaimin ukkatan, sai Ummu Sulaim ta je wajen ukka. Abinda ake ce ma ukka shine suna da wani ɗan salka da suke sai su sa mishi mai, shine ukka, es salka haka, kamar ai es salka sai a sa mata mai, kamar ka ce bidon man shanu ko wani bido na wani mai, shine ukka. Ta hito da wannan ukka, sai yake cewa fa'a da matu kenan, dan ta yi ma wannan daddakakkar gurasar, ta yi mahaɗi da wannan man, shine fa'a da matu, ta yi shi, ta yi mishi mahaɗi, haɗi wanda za a rinka ɗan tsomawa haka ana ci. Sun maƙala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu an yaqula, Annabi sai yayi ma wannan abincin addu'a, Annabi ya faɗi abin da Allah ya so shi faɗi, shine ma sha Allahu an yaqula, Annabi ya faɗi abin da Allah ya so shi faɗi. Sun maƙala, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa e idhan li asharatin fa adina lahu, sai Annabi ya ce ma Abu Talha Ka yi ma mutum 10 izini su shigo cikin gida, ma'ana a rinka tahowa goma goma. In na tsallake ku rinka yi mini abin nan saboda ina gaugawa mu lokaci ya tayi. Yake cewa annabi ya ce ku yi ma mutum 10 izini su shigo. Fa udhina lahum, Abu Talha ya ce sai na yi musu izini, mutum 10 suka shigo. Fa akalu hatta shabi'u, mutum 10 nan suka ci suka ƙoshi, har sai da suka ci suka ƙoshi. Summa kharaju, suka koma suka hita, da sun ka ƙoshi sun ka hita su. Thumma qala, sai annabi sake cewa e idhan li asharatin, ku yi mutum 10 izini su shigo su ma. Fa adhina lahum, annabi aka yi musu izini suka shigo. Fa akalu hatta shabi'u, su ma sai da suka ci suka ƙoshi. Summa kharaju, suka hita wasu. Summa qala, sai annabi sake cewa e idhan li asharatin, ai mutum 10 su shigo su ma. Fa adhina lahum, su ma aka yi musu izini, hatta akala qawm kulluhum. Anas ya ce wa sai da mutanen nan kowa ya ci, wa shabi'u, suka ƙoshi. Ya ce wal qawmu 70 rajulan, ya ce mutanen nan mutum 70 ne, aw 80 ko mutum 80. Muttafaqun alaihi. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka fitar da shi. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, fama zala yadkhulu asharatun wa yakhruju asharatun, an suke cewa mutum 10 ba su gushe ba suna shigowa, 10 na hita, hatta lam yabqa minhu ahadun illa dakhala, sai da ya zamanto babu wani ɗai da ya saura face sai da dukkan sun ka shigo. Fa akala hatta shabi'a, duk sai da suka ci suka ci suka koshi. Thumma, sannan menene? Hayya'aha, sai aka tattara. Hayya'a shine aka tattara, ya shahi wurina, aka tattara wannan abin da ya saura. Menene gaba? Fa idha hiya misluha, ko fa idha hiya misluha, sai ga wannan abincin kamar yadda yake. Kenan da suka kare aka tattara wannan abincin da suka ci, sai gashi abincin yadda yake, babu abin da ya rage. Hina akalu minha, yayin da suka ci wannan abincin, sai gashi ya koma yadda yake. Yace wa fi riwayatin fa akalu asharata, fa akalu asharata asharata, ya ce sai da suka kasance suna ci goma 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 goma, tun goma goma ke ci. Yake cewa hatta fa'ala dhalika bi 80 rajulan, sai da mutum 80 suka ci. Summa akala annabi sallallahu alaihi wasallam ba'da dhalika, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam sannan shine ya ci, wa Ahlul Bait, da yan gidan. Kaga abin da annabi ya ce ka fara da kanka, ibda bi nafsak, in za ka yi ka fara da kanka. Shi annabi kaga da annabi bai fara ci ba sai da kowa ya ci, yan gidan ma a hita batun su an kai, sai da kowa ya kare sannan annabi ya ci. Bayan haka wa Ahlul Baiti, da yan gidan. Wa taraku, yake cewa su'ran, sai da aka bar saura, da annabi ya ci da yan gidan sai da aka bar saura. Wa fi riwayatin summa afdalu ma balagu jiranuhum, sai annabi ya ce ku tuttura ma makwabtanku abin da ya saura, ku tuttura ma makwabta wanda suke makwabtan gidajenku. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya ta Anas qala, yake cewa ji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawman, na zo wurin annabi sallallahu alaihi wasallam a wata rana, fawajadtuhu jalisan ma'a ashabihi, sai ne iska annabi zamne tare da sahabbansa. Wa qad asaba batnuhu bi asabatin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kamar rawani ya daura cikin shi, ya daura cikin shi. Fa qultu li ba'd ashabihi, ana sai ce, sai nace ma sahabban da annabi yake tare da shi, tare da su, nace musu lima asaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam batnuhu, me yasa annabi ya daura cikin shi, menene, ko annabi ya ji ciwo ne? Fa qalu min alju'i, annabi sai suka ce ma Anas ai saboda yunwa ne, annabi na jin yunwa, kuma sahabbai ba mai komi. Ka san kana da wani abu annabi na jin yunwa, ko ka san ba za ka barin abunka ba ka ce saboda gidanka ko diyanka. A'a, ba irin mu ba ne ba, in dai ka aji in mutum ya ce ma yayi sati bai ci komi ba ruwanka. A'a, su sahabbai ba su sai suka ba annabi labarin min alju'i, saboda yunwa annabi yake tare da ita. Anas sai ce fa dhahabtu ila Abi Talha, sai ni ta wurin babana kenan mijin matata, sai ni ta wurin shi, wa huwa zawju Ummi Sulaimin binti Milhan, ita ce Ummu Sulaim diyar Milhan washi kenan. Fa qultu, sai nace ya abata, ya babana, nace mishi ya abata kuku ya mahaifana ku biyun nan, qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asaba batnuhu bi asabatin, na ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya daure cikin shi da wani abun daurewa da rawani. Fasa'altu ba'd ashabihi, sai ni tambayi wani sashi na sahabbansa, faqalu, sai suka ce min alju'i, Abin da yasa annabi ya daura cikinsa saboda yunwa ne. Fa dakhala Abu Talha, Abu Talha nan take sai ya shiga ala ummi, yace a wurin mahaifiyata, yanzu Anas. Fa qala, sai yace mata: hal min shay'in, shin kina da wani abu? Qalat, sai tace: na'am, indi kisarun min khubzi wa tamratun. Tace ina da wani dan kwano na sha'i na gurasa da kuma dabino. Kaga a wannan ruwaya sai aka samu hada dabino. Fa in jaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahdahu ashba'anahu. In annabi shi ɗaya ya zo, tace za mu iya kosar da shi. In dai shi ɗaya ya zo, za mu iya kosar da shi abinda muke da shi na wannan saurar gurasar da kuma dabinon da ke akwai. Wa in jaa akharu ma'ahu qalla anhu. Idan annabi ya zo da wasu mutane tare da shi fa, abincin nan ba zai isa su ba. Wa zakara tamam hadis, sai ambaci cikon hadisin gaba ɗaya. Wannan hadisi mun mishi, ko waɗannan hadisai mun yi musu shan ruwan tsuntsu, mun sha su, mun wuce shi a gurguje, saboda dama kamar da muka yi bayani cewa muna so mu kai ƙarshen wannan babi ne, saboda za mu tsaye da karatu na wannan littafi na Riyadus Salihin sai Allah madaukin sarki ya nuna mana muna da sauran rayuwa bayan Ramadan. Bayan Ramadan. Sai Allah ya nuna mana bayan Ramadan, Allah ya sa muna da sauran rayuwa. Kuma ina jan hankali guda biyu na ƴan uwa masu albarka, mu sani da cewa in Allah madaukin sarki ya nuna mana wannan wata, wata ne da ya kamata kowane musulmi ya zage damcensa. Hausa ce, kowane musulmi ya yi ƙoƙari. Wata ne da ake musabaka tsirarreniya ta gabatar da ayyukan alkhairi. Mu yi ƙoƙari, ‘yan uwa masu albarka, gara ɓasa ce. Na san mutane da yawa waɗanda ina hango su cikin ƙwaƙwalwata, ina hango su cikin zuciyata, waɗanda bara mun yi azumi da su, amma bana dukan suna cikin kabari. Wallahi akwai abun mamaki ƙwarai in Allah ya nuna maka azumi, Allah ya zaɓe ka. Na ba ku labarin wasu sahabbai guda biyu na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai ne guda biyu ‘yan uwa. Ɗayan Allah ya jarabce shi yana da ragwanci da kasala wajen ayyukan alkhairi. Shi kuma ɗayan cikakken mutum ne wanda ke jarumi wajen ƙiyamar laili da sallah da ayyukan alkhairi da ake buƙata. Wannan mai yawan aikin alkhairi sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Ana da tabbaci da sa masa kyawun alkhairin cewa aljanna za shi. Ɗayan wanda yake rago mai kasala, sai da shekara ta sake kewayowa, shi kuma sai Allah ya karɓi rayuwar shi rasu. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad ya kwanta yana kwana, sai mafarki an zo da waɗannan mutanen nan guda biyu, da mai ƙoƙari wajen ibadar ɗayan da kuma wanda yake kasalalle. Da aka zo za su shiga aljanna, sai aka ce mala'iku suka ce ma ɗayan mai ƙoƙari ya jira, sai aka ce ma wannan kasalallen ya wuce, aka buɗe mishi kowa aljanna ya shiga. Wannan sahabin da ya mafarki ya tashi gigice, ta yaya alkhairin wane a ce wane zai riga shiga aljanna? Ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba Annabi labarin mafarkin da ya yi. Annabi ya ce, kana mamaki ne? Ai tsakanin mutuwarsa da mutuwar wancan akwai azumi da ya shiga tsakani, wata na Ramadan. Annabi ya ce wallahi alkhairin da a tsakanin su yayi alkhairin da yake faɗin sama da ƙasa, saboda azumi da yayi na shekara guda. Wannan dama ce mai girma Allah madaukakin sarki ya ba mu, kan mu yi wasa. Ƴan uwa masu albarka, mu ba mu da tabbacin cewa Ramadan mai zuwa muna raye. Yanzu ma ba mu mai tabbacin cewa zai kai Ramadan, tunda har yanzu muna da sauran kwanaki. Allah ka nuna mana wannan wata muna da lafiya, kuma ka ba mu lafiya da imani na azumtarsa da gabatar da ayyukan alkhairi ciki. Akwai tafsirin Alkur'ani insha Allah da za mu yi. To, wancan satin a ran Laraba mun so mu tattauna tare da 'yan majalisar mu na makaranta dangane da tafsirin Alkur'ani. Tunda akwai wajen wurare guda bakwai da aka kawo mana cewa ana buƙatar mu yi tafsiri can. Wajen wuri guda bakwai. Amma sai na zaɓi wurare guda uku waɗanda Haƙƙi ne gare su mu yi tafsirin. Wasu ɗan gaban su na faɗuwa. Waɗanda haƙƙi ne a kansu mu yi tafsiri a wurinsu. To, na ce musu ba zan ba su amsa ba sai 'yan kwamitin mu sun yanke hukunci ina ne ya kamata mu yi shi. To, ranar Laraba mun samu baƙi da suka yi mana muhadara, ba mu samu muka tattauna ba. To kuma gashi yanzu dama zan tsaida sanarwa kuma na tsaida karatu, ya kamata a ce da mun samu ijma'i tsakaninmu da sai mu faɗi inda za a yi. Na farko dai akwai wannan wuri. Yana daga cikin ukun nan waɗanda na zaɓa. Na biyu akwai masallacin Tukur. Shi ma malamansa sun nemi mu cewa mu tai can mu yi tafsiri. Na uku kuma akwai masallaci shi ma da ke can kusan gidana na Alhaji Mutari. Shi ma sun buƙaci cewa ai wannan tafsiri can. Kuma ga wanga wuri. To, kenan yanzu kallo ya koma sama. Nan muke yin shi ko wancan ko wancan. Waɗancan wurare su gaskiya ba na iya zuwa wurin tafsiri can. Saboda ga waɗanda suke su ne suka yi cancanta saboda irin gudunmuwar da suke badawa da irin abubuwan da muke gabatarwa na halakata a irin wannan wurare. To, 'yan kwamiti manya-manya kenan, kun ji yadda tsari yake. Da mun samu mun tattauna da yanzu ma sai mu sanar da sanarwa cewa ga nan za mu yi tafsiri ko? A yi shi nan ko? To, ku shawarta a gani dan insha Allah. Abu na gaba, akwai wata mata, Allah ya saka mata da alkhairi. Wata uwa ce, wata baiwar Allah ta turo mini message cewa ga wasu kuɗi da za ta turo wa don a gudanar da ayyukan alkhairi. Kuɗi masu yawa, jika 220, jika 200 da jika biyu da rabi, jika 200 daga ES ta turo waɗannan kuɗaɗen. In na ganta wannan mata ban santa ba, ban santa ba, ban santa ba. Ta turo su ne ta hanyar wari, wannan hanyar turo kuɗi. Ta ce a yi ayyuka alkhairi da su. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi. Dan ba ku kun kai ba, kun yi shiru. Allah ya saka mata da alkhairi. Ban santa ba, amma ita san ni. To, muka yi shawara, akwai wasu abubuwa da yawa da baku da labaransu, tunda da an ce ma mutum mai kuɗi ko malami, waɗannan mutanen guda biyu, mai kuɗi mai taimakon addini, mai taimakon mutane, da malamai, waɗannan guda biyun su suka fi sanin kowa matsalolin da suke ciki, saboda yadda ake tinkara su da matsaloli. Da an ce maka mutum mai kuɗi ne, amma mai kuɗin mai taimako, wanda bai taimako ka san ko ba ruwan kowa da shi. Da malamai su suka fi sanin duk halin da mutane suke ciki. Mutum zai zo ya nuna maka yana cikin matsala kaza, yana cikin matsala kaza. Akwai ƴan uwanmu da suke yankunan nan da Kiristoci suke damuwa da su, suke damunsu. Bai wuce sati guda ba, ɗaya daga cikin yankunan na ƙauye suka turo mini buƙatocinsu. Suna da wani forage da aka yi musu. Wannan forage ɗin ya samu matsala, kusan wata guda forage ɗin bai aiki. Forage ɗin wani bobin wannan mai jayo ruwa daga cikin ƙasa shi ya lalace, da kuma fano-fano da ke da kwai, wanda ke ɗaukar sharji'in wuta yana jayo wannan ruwa suna amfani da shi. Suka ce suna neman taimako don girman Allah. Malamin ya turo mini duka da bidiyon da komi, ya ce suna neman taimako don girman Allah a sama musu wanda zai gyara musu. Saboda Kiristoci sun zo sun ce za su gyara musu, amma da sharadi sai sun koma Kiristoci.
Duk dama Kiristoci ne, shiga dajin ne da aka tura malamai na yi, da ake zuwa can ana da'awa, aka jayo su suka komo musulmai. To yanzu wannan forage ɗin da ya lalace, Kiristoci yanzu sun samu dama na ga wata garabasa ta samu da za su iya maido su kan addinin su na da da suke na Kiristoci. Sai suka ce to da sharaɗi in har sun gyara musu wannan forage ɗin, to sai ya zamanto cewa sun koma Kiristoci. To kun ji halin da ake ciki. Yanzu da ni bincika wannan tiyon, wannan bobine ƙin nawa ake iya samun shi da wannan panneau ƙin, kuɗi dai suka kama kusan jika 400 da wani abu. Abubuwan da ake buƙata wanda za a gyara musu wannan abu. Yanzu wannan kuɗin da wannan mata ta turo, su muke so mu haɗa, mu samu sai mu ba da don a gyara musu wannan kahin Ramadan in ya kama, don a samu a gyara musu shi. Saboda wannan ta ba da zaɓi ne, ta ce duk abin da an kai na alkhairi, mu kuma sai muka ga abu ne wanda ke sadaqatu jariya. Babu abu mafi alkhairi kamar a shayar da mutane ruwa su sha. Na ɗaya, na biyu kuma ga su suna cikin ƙalubalen maida su Kiristoci. Dama suna ɗaya daga cikin mutanen da ana lallashin zukatansu ne don su dawwama akan musulunci. Musuluncin dama yana raurawa cikin zukatansu. Ana ta ƙoƙari a ba su karatu, a karantar da su don su zamna cikin addinin. To sai zamanto kuma ga wata jarrabawa da suka samu, ga kuma wata dama da su Kiristocin suka samu na maida su cikin addinin su na Kiristanci. To kun ga ko mu musulmai bai kamata a ce mun yi wannan sakaci ba ga waɗannan ƴan uwa namu. In mun ka bari sun ka koma Kiristoci, wallahi sai Allah madaukin sarki ya kama mu. Sai Allah ya kama mu. Ƴan uwa da suka turo, zan samu ku jiya abin da su waɗannan bayan Allah suka ce. Malami ne da yake karantarwa can, shine ya yo bidiyon ya turo mini don mu sa ma ƴan uwa ku ji yadda abin shi. Ku bari in sa muku don ku ji date ɗin. Ku ji date ɗin yaushe ne.
2025 wanda muna cikin wannan alƙarya, wannan gari, salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Yau muna ranar 10 ga watan Sha'ban, a tsakanin da Ramadan sauran kwana 19 kenan, insha Allah. Allah ya gwada mana shi.
Ana ji?
Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, daidai da 29 ga watan Janairu, watan 1, a miladiyyar Annabi Isa ta inganta 2025, wanda muna cikin gari wannan alƙarya, wannan daji na Bakuba, wanda ake kiransa Bakuba kamar yadda kuke gani, tare da kuma Sheikh Malam Abdulkarim, dangane da gyaran yankin Birmu. Ta yankin Birmu, a yanki na daban, gari na yanki gabaki ɗaya kuma na cikin ƙasar Nijar, masha Allah, wanda a dalilin tahowar mu muka yi wannan dogon bulaguro shi ne saboda yanayin da'awa da kuma yanayin wannan forage ɗin su ya ɓaci. Hatta wannan forage ɗin Kiristoci ne suka musu. Kiristoci ne suka musu. Kuma suna zuwa su ce musu za su gyara musu wai don su bar addinin Musulunci. Suna kawo musu kayan kwaɗayi don su bar addinin Musulunci. Ga nan wannan abu ya samu matsala, ga can kuma wasu ya kai su saboda ana gudun ɓarayi su zo su sace. Don haka kuma muna fatan a taimake su, muna fatan a taimaka musu 'yan uwa musulmai. Wallahi akwai matsala. Ɗan uwan mu na musulmai mu cece su daga cikin wannan ƙangi da suke fama da shi.
A gurguje dai bidiyo ne, watakila na tura muku shi cikin majamu'a ta makaranta don ku bibice shi ku ji, ya hi fitowa ga hili. To, waɗannan bayan Allah kun san sun jima suna cikin yanayi da wahala a yi sati guda, wata guda, kwana uku ma ban samu wani cikin waɗannan yankuna sun kira ni ba sun faɗa mini kukan da suke ciki da damuwar da suke ciki. To, koke-koken ne suka yawa, nan ma muna cikin koke-koke. An gane ko? Kun san matsalolin da ake ciki na ƙasanmu da kuma matsalolin da ake ciki cikin wannan yanki, yanayi. Masu kuɗin ma sun aza kai, sun aza hannu ga kai suna ta wayyo su dai wayyo kansu. Ma'aikata da yawa su ma suna cikin hali na kakanikayi. Ma'ana dai ana cikin yanayi dai, sai dai godiya ga Allah.
Shi yasa wani bi in na ji sakonnin su ko buɗe sakonnin su ban yi, saboda na san da na ji saƙon su na san wani taimako ne. In ba kuma ta ba, bara ga Ramadan waɗannan ƴan uwa da suka kawo mana ziyara, waɗanda suka ƙara karatu cikin garin Maradi, waɗanda mun ce za su rinka karantarwa cikin ƙauyuka sama da ƙauye 300 da ke yankunan nan, za su rinka shiga suna karantarwa. Abinda sun ka nema wurin mu, mu sai musu moto. Shekara guda har yanzu ko dala ba mu haɗa ba. Mutum bakwai ne sun ka ƙara karatu, sun ka ce da Allah a nema musu taimako na moto wanda za su rinka sayi su rinka zuwa ƙauye-ƙauye. Ɗalibai ne na waɗannan yankuna da sun ka komo Maraɗi, sun ka yi karatu har sun ka samu shahada, sun ka ƙara karatunsu. Yanzu sun koma garuruwansu don su karantar. To ƙauyuka da yawa wasu na da nisa, wani ƙauye kilo 15, wani ƙauye kilo 20. Sai suka neme mu, muna wancan masallacin, sun kawo mana ziyara, waɗanda sun ka sani sun sani. Sun ka ce dan Allah taimakon da suke so mu yi musu, moto suke so mu sai musu. Kun san motar nan ba sai su ba, kun mance ba. Har yanzu suna mini zancen, amma ba ne muku zancen ne. To da wahala ai wata guda baka ji wani ya kawo ko masu gari waɗanda musulunta ne sun kai. To dai sai dai a yi ta musu addu'a saboda halin da ake ciki. Ba ka zuwa ka tare mutum ka ce shi taimaka ma, shi taimaka ma. A'a, wanda ya ga dama yi. Yanzu ita ma wannan matar taimako ne daga Allah. Kurun message ne ta yi mini, ta ce malam ga kuɗi jikka 200 da 500 a sa su cikin wata hanya ta addini. Sai aka yi katari ba a wuce sati guda ba da shi wanga malamin ya turo mini vocal, dan Allah a nemi taimako dan a gyara musu wannan forage in ya lalace. Kuma kiristoci na nan sun samu su kaimi cewa in sun gyara musu sai in mutanen garin duk za su koma kiristoci. To wa za ka zuwa yanzu ka ce da Allah ya taimaka? Kowa na ta kai ne ko? To wata dama ce na faɗa muku ne dan ku san, dan ita ma ta san na faɗa mata cewa ga inda za a sa kuɗin, kuma shi ma mun tambaye su nawa ne kuɗin, ga yadda ma'aikatan sun ka ce mana yadda za a gyara abun. Akwai vocal da suka yi. Kenan dai wannan bayani dai na yi shi dai ne saboda ita wannan mata a yi mata addu'a Allah ya saka mata da alkhairi. Wanda zai hiddo kuɗi irin wanga lokaci ya kawo ya ce a sa su, bai sa sharaɗi ba, ba a neme shi ba, ba a neme ta ba. Ni kun san cikin tsari na bana neman mutum in ce wani taimaka mana ko ka taimaka ma. A in kaga dama kayi ko in majmu'a mu ta makaranta an yi, to alhamdulillah. To amma Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma bayani na na ƙarshe, mu kuma Allah ya ba mu zukata da ƙarfin imani na irin yin waɗannan ayyuka da taimaka ma bayan Allah haka. Abu na ƙarshe shine nasiha ta ga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa mu sani cewa watan Ramadan wata ne na rahama, wata ne na tausayi, wata ne na jin ƙai, wata ne da ake son a samu alkhairi mai ɗimbin yawa ciki. 'Yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku sabkakar da farashin kayayyakin ku da kuke saidawa, ko dan ku samu albarkar da ke cikin wannan wata. Duk ƙasashe na musulmai waɗanda suke da tarbiyya irin ta addini, za ka iska idan Ramadan ya zo kayayyakinsu sukan sassabtar da su ƙasa. Abin da ake saida jika 50 sai kaga an ce jika 40 ko jika 45. Wasu ma raba suke biyu su kashi rabin gaba ɗaya su ce sun sabke saboda shigowar watan Ramadan. Amma wallahi banda ƙasashenmu na baka Afirka, ƙasashen Afirka baƙaƙen wata, mutane da yawa yanzu suna nan sun sayo wasu kayayyaki wai kahin Ramadan ya zo. Mace ce za ta ce ma ka kawo kuɗi a yi sayayya a aji saboda komi na hawa in Ramadan ya shigo. Haka mata ke cewa. Duk wani mai mata kana jin kwanan ga suna ce ma a kawo kuɗi a yi 'yan sayayya, a siyo wasu abubuwa da ake amfani da su cikin Ramadan saboda da azumi ya zo ƙara hauhawa suke yi. Wallahi wannan ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa 'yan kasuwa ranar tashin kiyama za su tashi fajirai. Annabi ce duk wani ɗan kasuwa sai ya tashi fajiri ranar tashin kiyama. Sai Annabi ce sai wanda ya ji tsoron Allah cikin kasuwancinsa kuma ya yi gaskiya. Sai aka yi istisna'i, aka abu biyu ne ke sa ka ki tashi fajiri: ka ji tsoron Allah cikin kasuwancinka, sannan kuma ka yi gaskiya. Jin tsoron Allah yana daga cikin in Ramadan ya zo, in ma baka sassabta ba to kaka ƙara kuɗi. Wallahi akwai 'yan kasuwa da yawa da suka sai kayayyaki suka aje cikin magazin, sai Ramadan ya zo sai a hidda su. Alkhairi ne ya kamata mu nema, abin da zai shigar da mu aljanna. Duk abin da ka tara zaka koma ga Allah ka bar shi nan duniya.
Kuma in kana so ka yi ta daga cikin wannan fajiranci da Annabi ya ce duk ɗan kasuwa zai tashi fajiri wurin Allah, to wallahi sai ka aza waɗannan abubuwa guda biyu. Ka zamanto mai tsoron Allah kuma ka zamanto mai gaskiya. Allah ka samu dace. Allah ka yi muna rahama. Allah ka sa wannan karatun da muke zamanto sanadin ɗaukaka addinin musulunci da musulmai gaba ɗaya. Mu kuma da ke halartowa, Allah ka ba mu iko da juriya na zakuwa domin sauraron qala Allahu qala Rasulullah. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Insha Allah za mu fitar da sanarwa kenan in za mu yi tafsiri nan za a ji insha Allah. In kuma inda Allah ya kaddara cewa za a yi shi cikin wuraren nan da muka ambata, kenan 'yan kwamiti za su fitar da sanarwa, insha Allah za mu sanar da mutane. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wannan karatu ya zamanto sanadin mu shiga aljanna. Waɗanda suke da buƙatoci daban-daban, Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Wannan ƙasa tamu, Allah ka sanar da ita lahiya. Shugabanninmu, Allah madaukakin sarki ka shiryar da su kan tafarki wanda yake shine daidai. Allah ka dora su kan abin da yake zai amfanar da al'ummar musulmai da ƙasar mu gaba ɗaya. Ƙasashen da ke cikin tashin hankali, Allah ka warware musu tashin hankalin da suke ciki. Buƙatocin mu na alkhairi Allah ya biya muna. Abin da mun ka faɗa na daidai, Allah ya sa muna cikin mizani hasanat mu. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi gafarta muna. Allah ya nuna mana wannan azumi mai albarka, ya same mu muna masu imani da lafiya ta azumtarsa, da lafiya da ƙoƙari wajen gabatar da ayyukan alkhairi ciki. Kuma sanarwa ta ƙarshe shine ranar Laraba akwai mata da ke karatu a wannan makaranta da ke karatu na rana, su ma za a shirya musu muhadara saboda fuskantar wannan wata na Ramadan a ranar Laraba bayan sallar azhar a nan masallaci. Don haka wanda yake da dama ko ya sanar da iyalinsa cewa akwai malamai da za su yi nasiha su karantar kan fuskantar wannan wata da abubuwan da ya kamata mata su bi wajen gudanar da wannan wata mai albarka. Kenan akwai wa'azi ranar Laraba na mata insha Allah bayan sallar azhar. To menene kake gwada mini? Ban fahimci abin ba. Allah ya ba da ikon zuwa. Wa'azi ne ko?
Na samedi.
Eh, to akwai wa'azi har da hoto na ciki ko? To Allah ya ba da ikon halarta. Akwai wa'azi ranar samedi kenan, ni ba ma san ina ne ba. Dar es Salaam ko? To ku ya kamata ku yi sanarwa wa'azin ku. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.